Da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Shirin ku da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio kan mita 97.3, wanda kuma ke ba ku dama ku shigo domin yin tambaya a cikin zauren yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye a cikin zauren nasa mai albarka domin ba da ilimi da kuma fatawa daidan gwargwado. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri, kuma tuni malam ya zauna. Za mu ɗora daga inda muka tsaya makon da ya gabata cikin ilimin muka da malam yake bayarwa a wannan zaure. A karmakalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba kuma, bayan buɗe shirin mukan ba da wasu 'yan daƙiƙa inda malam yake mana matashiya a cikin shirin. Daga bisani kuma ba ku dama ku shigo a cikin wato akan lambobin da kuka saba kira domin yin tambaya, al'adan shirin kenan. Za mu je ga malam ɗin mu ji da me za buɗe zauren a wannan lokacin. Karmakallahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To, Malam Bakar, abin da za mu buɗe shirin nan kira ne. Kirayen nan kuma ya shafi ɓangarori guda biyu.
Na'am.
Ɓangaren farko ya shafi gwamnati.
Na'am.
Ɓangare na biyu kuma ya shafi malamai, wasu daga cikinsu, ba zan iya cewa duka ba. To, ɓangaren farko da za mu kirayi gwamnati, ita gwamnati dai musulunci ya san da ita kuma ya san menene dalilin kafata. Musulunci ya yarda akwai shugabanci da jagoranci ko a jiha ko a ƙasa ko a local government kai ko a anguwa. Amma shi shugabanci babban abin da aka fi son ya kula da shi shine tausaya ma al'umma. Su ko waɗanda ake musu jagoranci, babban abin da aka fi kula da shi a wajensu shine su yi ma shugabanci da'a ba tare da masa tawaye ba.
Na'am.
Sannan da raka shi da addu'o'i da wasu abubuwa da za su taimake shi don sauke wajibin da yake kansa shi shugabanci. Har ma a wasu gurare manzo Allah yana maganar cewa shugabanni da sarakuna waɗanda suke mulkin al'umma inuwa ce wacce dukkan mutumin da yake jin zafi ya shiga ƙarƙashin ta ya zauna ya samu hutu. Kuma inuwa ce wacce take tsawatarwa don kada a saba ma Allah. Sannan inuwa ce wacce take kallon duk wanda aka zalunta ya kai ƙara wannan gurin don ya samu haƙƙinsa ya fita. Sannan guri ne wadda ake kallon babu inda yake da tausaya ma al'umma kamar wannan ɓangaren. Don haka da waɗannan shimfiɗar da muka yi akan cewa gwamnati ga yadda Allah ya ajiye ta, inuwa ce a bayan ƙasa waɗanda suka ji zafin rana su shigo su sha. Inuwa ce wacce wanda aka zalunce shi ya kawo gurin don a ƙwata masa haƙƙinsa. Inuwa ce wacce idan ɗan adam ya samu tsanani zai zo gurinta don ya samu sauƙi. To abin da muke son mu isar a wannan guri shine saƙo ne zuwa ga gwamnati na jihohi da gwamnatin ƙasa gaba ɗaya. Abu na farko, su ji tausayin wannan al'ummar da ta sha rana, ta yi tsayuwar daka, ta ba ta ƙuri'a, kuma har yanzu suna nan talakawan suna haƙuri, ba su yi wani bore da wasu abubuwa da suke tayar da hankalin al'umma ba. To mai mulki ya kamata ya ji tsoron Allah, ya ji tausayin wanda Allah yake kishinsa. Khususan yanzu abin da ya sa muke wannan magana shine ganin yadda muka ga Kuɗaɗen makaranta inda 'ya'yan talakawa suke zuwa su yi karatu.
Jami'a.
Domin galibi ma jami'o'in ƙasar nan da wuya ka samu 'ya'yan manyan a ciki. Ina jami'a, zan faɗa ne, ina jami'a mun yi karatu da a lokacin akwai ɗan gidan Abacha ma a gurin, marigayi. Akwai 'yar gidan Tunde Idiagbon da Volkswagen take yawo, wata mota Volkswagen a cikin jami'a. Akwai ɗan gidan Sulu Gambari, wani ana ce masa Dr. Suleiman, tare da shi. Akwai wani daga cikin, ina jin 'ya'yan gidan Malam Abubakar Gumi ne. Akwai duk 'ya'yan manya, dukkanmu muna gurin. Amma ka san abin mamaki, a lokacin dukkanmu, ni dai na san registration ɗina da accommodation ɗina ₦90 ne, bai kai ₦100 ba.
Allahu akbar.
Wannan maganar ina yin ta watakila wani zai ji kamar ba a Najeriya ake ba. Kuma a lokacin cafeteria za ka je ka ci abinci, kwandala ce, naira. Naira ita ne za ka ci abinci. To ko ba komai, a nan Arabic College na yi a matsayin secondary, uniform kala biyu ake ban. Gwamnatoci a wancan lokacin sun ba mu scholarship. Ina secondary Arabic College, saboda ana kiranta teachers abin nan college, Makarantar horon malamai ne.
College.
Wallahi ina gaya maka, aure na na farko da kuɗin scholarship na yi shi.
Ikon Allah.
Saboda ni da aka ban kuɗin ma sai na rasa yadda zan yi da su. Akwai wasu na sani, wani ya sayi wani irin mashin ko GTO ne a lokacin, wani dai mashin haka ya je ya saya da kuɗin scholarship.
Ikon Allah.
To duk waɗanda suke mulkin nan a yanzu, daga sa'o'inmu sai waɗanda suka fi mu kaɗan. Saboda haka dukkan mu su kalli yadda muka yi karatu a ƙasar. Yanzu ba za su ji tausayin talaka ba. Sai dai kawai mu a Islam abin da muka sani, akwai ma'aikata guda biyu waɗanda gwamnatoci ba sa kallon kuɗin da suke kashewa wannan gurin, ana kallon abin da gurin ya haifar ne. Bari baka misali. Ma'aikatar ilimi. Duk gwamnatin da ta zo tana kallon wai kuɗin da ta kashe shi take kallo, ba ta yi makanta adalci ba. Abin da ya kamata ta yi makanta adalci shine ta kalli an samu ilimi, domin ilimin ko nawa gwamnati ta kashe masa aka samu ilimin, to ta raya ƙasa ne. Kuma in ta ki kashewa, yaran suka watse babu ilimin, to ta kashe ƙasa ne. To yanzu abin da aka ɗauko, ban yi tsammanin wani ɗan talaka da zai iya zuwa ya karanta pharmacy ko medicine ko wani abu mai kama da haka, wanda kuma buƙatar su ake ruwa a jallo.
Kwarai da gaske.
Wallahi irin waɗannan guraren ma kamata ya yi a ce gwamnati kyauta, free, don za ta iya yi. Zance ne wani ya zai ce mana gwamnati ba za ta iya wannan ba. Gwamnati in duniya za ta siya ma za ta iya saya.
Gaskiya ne.
Wani ya zo ya ce wai ba su da wannan, zance ne, ni ba zan yarda da wannan ba. Haka ma'aikata ta biyu, ita ma ba a kula da nawa aka kashe mata, kawai ana kula abin da aka kashe ya fitar da sakamako, shine ma'aikatan lafiya. Duk kuɗin da gwamnati ta zuba a ma'aikatar lafiya, 'ya'yanta suka yi lafiya kuma 'ya'yanta suka yi ilimi, To kuma ta gyara musu hanya ba su je, kowa ma zai san yadda zai yi.
Ta yi nasara.
An baka ilimi, ka samu lafiya, to zai rage maka? To yanzu idan ka duba, Malam Abubakar, waɗannan ma'aikatu guda biyu da na ambata, waɗannan ma'aikatu guda biyu da na ambata, za ka ga cewa wato babu abin da ɗan adam talaka zai je a masa shi a kyauta. Wurin ilimi da ba za ka same shi a kyauta ba.
Gaskiya ne.
Ma'aikatan lafiya, ba za ka je asibiti ka kwanta ba. Yanzu follow up ma sai ka biya kuɗi, kati sai ka biya kuɗi, gadon da za ka kwanta sai ka biya kuɗi, matar da za ta haihu sai ta biya kuɗi. To me ake so? Ka gaya min menene gwamnati ta yi ma al'umma?
Ai ina gaya maka ni yanzu ga abin da nake gaya maka. Registration ma ₦90 na biya. Har yanzu idan zan bincika takarduna, in dai ban yar ba, zan baka receipt na wannan kuɗin da aka biya. Ko masters da muka koma bayan shekaru masu yawa, an caje ni registration ɗin kwata-kwata 30,000 ne ko 28,000 ko nawa ne. A lokacin ma guna-guni muke masters ba, cewa an tsadanta abubuwa, ya za a yi? To yanzu ɗan talakan da ya ci JAMB yana ji yana kallo, sai dai JAMB ɗin ya janjame shi a gidansu.
Inna lillahi.
So muna kira, ba tonon silili muke ba mu gwamnati, amma muna kira gwamnati ta kalli al'umma, ta kalli 'ya'yan talakawa, ta rage makanta bore, ta rage makanta masu zaman banza, ta rage makanta wasu abubuwa. Wancan satin ka san wani ya kira ku ya ce time bomb ɗin yayi kusan tashi ko? Ka san an yi wannan magana ko?
Ƙwarai.
To ire-iren waɗannan yanzu da za su zo ga JAMB sun ci, amma registration ga admission sun samu kuma sun kasa yi, to irinsu ne suke taruwa a yi daba, saboda ba a shagaltar da su wani abu ba. Amma in aka shagaltar da su da ilimi, to ya kamata wasu kwasa-kwasai da za su rayar da al'umma a kalle su a sauƙaƙa wannan al'amarin. Kira muke ga gwamnati, ba kuma gwamnatin jiha muke magana ba, duk gwamnatoci a ƙasa muke magana. Kada wani ma ya ɗauka ko a da shi ake magana ko wani kaza kaza. Duka al'ummar ƙasar ɗaya ce, Najeriya ce, ‘ya'yanta ne, kuma kuɗin na ƙasar ne, kuma al'ummar 'yan ƙasar ne, kuma su ne in suka yi ilimin ƙasar za ta amfana, su ne in suka samu lafiya ƙasar za ta amfana.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka a kalli wannan al'amari. Muna kira don Allah, don Allah a ji tausayin waɗannan bayin Allah da suka sha rana wajen zaɓe, suka yi layi wajen zaɓe. Yau a ce ko a zamaninka ne ‘yan waɗannan da suka yi layi suka zaɓe ka su suka kasa yin karatu saboda tsadar karatu, ina jin kai ma ka yi abin kunya.
Gaskiya.
Wallahi baka kyauta ma kanka ba.
Gaskiya ne.
A zamaninka ne aka ce aka yi wannan abin ɗin. So ina ganin ka yi duk abin da za ka yi a jihar ka, ko ba wace jiha ce, ka yi ƙoƙarin ka ga cewa an sauƙaƙa wa al'umma. So daga kan shugaban ƙasa da gwamnatoci a jihohi da universities waɗanda ake da su na federal government da na state government, duka a kalli wannan al'amari. Wasu ne za su zo su yi karatu a ƙasar ko 'yan ƙasar ne?
'Yan ƙasar ne.
To in 'yan ƙasar ne, kuɗin na suwaye ne? In an tara, ina za a kai?
Shi ma na 'yan ƙasar ne.
In ka tara kuɗin yanzu ka tsada wannan, me za ka yi da shi kuɗin?
Gaskiya.
In 'yan ƙasar ka suka zama jahilai, me za ka yi da kuɗin? Me amfanin su? Saboda haka a rangwanta, a sauƙaƙa, kowa ma ya samu ya shiga ya yi karatu. Duk wanda ka koya masa ilimi, ai ka gama. Duk wanda kuma ya zo asibiti ka ba shi lafiya, ai an gama.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba hanya zai yi kansa hanya. Wannan shi ne. Haka muna kira, mun roƙo muke, muna roƙo tun da su Allah ya mallaka mu kuɗinmu a hannunsu, ya ɗauke mu kuma ya danƙa mu a hannunsu da sanin Allah. Amma fa Allah ya ce yana kishin mu, in ka zalunce mu ba zai ƙyale ka ba.
Gaskiya ne.
Haka mu ma in mun zalunce ka ba za a ƙyale mu ba. Saboda haka wannan ita ce gaskiyar magana. Kira na biyu shine wasu daga cikin malamai su saka mu harsunan su linzami, su saka mu linzami, musamman ɓangaren manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ni dai har na fara nadamar ko da ban zama ma malamin ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi na fara nadamar da ban ma fito na yi wa'azin ba tun asali ma.
La hawla wala quwwata illa billah.
In dai da sunan malanta har za ka kira sunan mahaifin manzon Allah ka faɗi mummunar kalma a kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ka kira sunan mahaifiyar manzon Allah ka faɗi mummunar kalma a kansa.
La hawla wala quwwata.
To wallahi gara ba a haifi mutum ba.
Gaskiya ne.
Wallahi gara a ce ba nan.
Kai.
Ai wallahi wasu hadisan ma, ko wasu hadisan dole ne sai ka karanta su? Ba dole ba, bai shafi abin da ya samu wajibi ko wani wane ne wane ne da sauransu ba. Amma maganganun da ba su da linzami a ɓangaren manzo Allah, ina jin tsoron wallahi ai in an koma tarihi mun ga waɗanda suka yi kalmomi munana a kan manzo Allah, amma daga ƙarshe ciwo Allah ya saukar musu saboda sun taɓa manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
So gaskiyar magana, mutane su saka wa bakin su linzami. Alkhawdu fil batil, kutse cikin barna. Yanzu idan duk na zo na gama duk abin da zan yi a duniya ban yi magana akan iyayen manzo Allah ba, me zai same ni?
Babu.
Kuma Allah sai ya tambaye ni. Ka kira a ɗayanta Allah, ka kira a girmama manzon Allah, ka kira a yarda da manzon Allah, ka kira a yi wa manzon Allah da'a, ka kira a yi ma Allah da'a, ka gaya wa mutane ta ya za su yi da'ar, ibadar da sauransu.
sallallahu alaihi wasallam,
Amma ka koma waɗanda manzancin da Allah ya turo manzon Allah bai same su ba ma a duniya, duk ba sa duniya, ta ya za a yi ka ɗauko wani hukunci kamar na musu? Ka ɗauko wani hukunci kamar na musu. Risalar fa sai bayan sun mutu Allah ya tada manzan. Wa ya saka ka? Ba an ce manzo Allah ya ce ka isar mun da ko da aya ba ce, to wa ya saka sai ka je ka ɗauko waɗancan abubuwa da su manzancin ma bai same su a duniya ba?
Ƙwarai da gaske.
Kuma Allah da ya wannan bai da hikima ne ko bai san me yake ba? Sai kai ne yanzu ka ɗauko kana ta yin maganganu. Malam, karara na ga wani lafazi karara mutumin yana buɗan baki yana kiran iyayen manzo Allah da kafirai.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin abu ne haka?
La hawla wala quwwata.
Wani rashin ladabin ya yawa.
La hawla wala quwwata.
Rashin ladabin ya yawa. Kuma har ma ya kira waɗanda ba su fito sun faɗi haka ba munafukai ne. Wani irin abu ne haka? Ina za mu je ne ya jama'a? Ina za mu je? Saboda haka abubuwan babu ladabi a cikinsu. Wasu daga cikin malamai su saka ma bakunan su linzami, kuma su san me suke faɗa, kuma su san wani irin saƙo suke aikawa maƙiyan annabi. Wace dama suka ba wa maƙiyan annabi akan annabin da iyayen annabin, don su suka buɗe ƙofar. Wace dama suka ba wa waɗancan mutanen? Dama haka kawai wani yana haka kawai a ƙasar na ai an shayi, wasu su fito su zagi manzo Allah, wasu su fito su ɓata manzo Allah, wasu su zana hotonsa. To yanzu kai ma da kanka ka fito, wace dama ka ba mu waɗanda ba waɗannan mutanen ba?
Gaskiya.
To ina jin wata jita-jita kuma ban tabbatar ba ita ma, ko ECOWAS ne ake cewa wai ko za su saka doka ne akan wanda duk ya fito ya yi wasu kalamai akan annabi ba daidai ba, to bai kamata a hukunta shi ba. To su ji tsoron Allah su ma ECOWAS ɗin. Idan aka kuskura aka buɗe ƙofar yi wa manzon Allah ba daɗi, Allah ya ga dama duk zai iya kashe mu.
Ƙwarai da gaske. Kun fa kun.
Kuma wallahi ina gaya maka, akan a ci mutuncin manzon Allah, in Allah ya ga dama wannan duniyar gara ta tashi.
Kifa ta zai.
Gara ta tashi. Saboda ɗan gata ne a gurin Allah, zaɓarsa Allah yi. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas, haka ya zaɓe shi. Kuma khaliluhu, badaɗin Allah ne. Don haka su ma muna kira a ji tsoron Allah, irin waɗannan abubuwa a daina yin su. Ana son a buɗe wata ƙofa ta ɓarna wadda za ta taɓa janibin manzo Allah. To yanzu gashi wasu sun fara wasu maganganun da ba su kenan ba. Wallahi mutum ya ji tsoron Allah ya bar taɓa janibin manzon Allah. Ka yi imani da manzon Allah, ka girmama manzon Allah. Wannan shine abin da Allah yake so ka yi, ka yi masa da'a, abin da ya faɗi ka yi, ka yi. Amma maganar ka tashi ka je ka shiga wani abin da ba a saka ba, wannan ba daidai ba ne. Allah ya tsare mu ya mana muwafaka.
Amin ya Allah.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi ya karama kallahu da wannan matashiya.
Da muka saurara, kuma da fatan za mu kiyaye, za mu yi amfani dukkan abubuwan da muke ji domin mu samu mafita daga cikin matsaloli da kuma dacewa ranar gobe kiyama. 07068642236 3 za a kira kamar yadda aka saba domin yin tambaya a cikin wannan zaure mai albarka. Ga mai kiran na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana daga ina?
Kuna magana da Alhaji Idris daga Tudun Wadan Fanti.
Na'am.
Bakar ya da kai da Malam Adamu da Koro, Ubangiji Allah ya kara muku daraja da imani.
Amin.
Wannan faɗakarwa da malam kake yi yanzu haka abokananmu daga Lagos suna sauraron ka.
Na'am.
Na'am.
Malam, wannan bayanai da kai kusan tambayar da nake so na yi ma gaba ɗaya tana so ta bani ta ma haɗar da ni gaba ɗaya, saboda wannan magana ya ba mu tsoro sosai.
Dole ne a yi, malam.
Tambayar ita ce, malam, muna roƙon alfarma, ba mu sani ba don mun san kana da idanu da yawa, kuma akan harkar nan da awa da kake, Allah ya kara ma daraja sosai a cikinsa.
Amin. Amin.
Gidan yari muke so ka kai ziyara, saboda mun je gaisuwa gidan yari, musamman ma ni da nake magana nan. Akwai abin da idanuna ya gani wanda na san idan ka ga abun, tunda abu ne wanda ya shafi addini, kuma za ka iya bakin ƙoƙarinka dangane da abin da ya kamata ka yi a gurin. Na farko shi ne akwai mutane masu ƙananan basussuka irin 30,000, 50,000, 40,000, 100,000. An ajiye su wani shekara 3, wani shekara 2 da iyalansa, wasu auren duk sun mutu, an bar yayan cikin wani hali. Wanda kai kana da irin hikima da mutanen da kake da shi wanda za su iya ɗan bada wani abun da za a ceto mutanen nan daga cikin wannan hali da suke ciki. Abu na farko kenan. Abu na biyu, shekara kamar 15 ina Maiduguri. Akwai wani malami mai ƙoƙari irin ka, Allah ji kansa da rahama, wanda ya iya bakin ƙoƙarinsa a prison guda shidan nan.
Amin.
Kafin ya bar duniya sama da mutum kusan 500 dai ya fito da su daga gidan prison, sun zama mutane, har sun zama, wasu daga cikin sun zama malamai. To muna roƙonka a farma malam, ire-irenka ko wasu wanda kake ganin kana da dama, a taimaka a kai ziyara gidan prison. Mun ji labarin kana zuwa a can baya, amma a taimaka a kai ziyara gidan prison ɗin Gombe nan a ga halin da ake ciki.
Na'am.
To da fatan Ubangiji Allah kara ma imani, Allah kara ma daraja da basira. Kai ma Abubakar ya Allah kara maka haƙuri.
Amin, muna godiya.
Huta lafiya.
Adalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, gaskiya maganganu suna da ratsa zuciya. Kuma kamar yadda ya faɗa, ana samun irin wannan. Wani ga 5,000 ne kacal, wani 10,000.
Ta rasa ba.
To bayan da ya iya, bayi da kuɗin, bayan da ya iya. Saboda haka sai ka ga cewa wannan abun ya zaunar da shi, ya rabu da sana'ar shi, ya rabu da ƴan uwansa, ya rabu da duk, kuma wani abun ma tsautsayi ne. Sai ga ya samu wannan matsalar. Alhamdulillah, cikin azumin nan ban samu na je ba, amma dai na tura saƙonni zuwa gidan, wanda na samu saƙonni daga mutanen su ma masu kula da gidan. Amma dai kamar yadda ya faɗa, in mun samu lokaci insha Allah wata rana za mu leƙa mu ga yadda abubuwan suke. Kuma mun san za a iya samun wasu bayin Allah masu kirki waɗanda in an kalli laifuffukansu ba wani laifi ne na ta'addanci ba ko wani abu, wani ma tsautsayi ne. Domin wasu kai da kanka za ka ce a riƙe su saboda irin laifin da suka yi. Wasu kuma za ka ga tsautsayi ne kawai ya same su, ko babu kuɗin. To babu laifi wannan shawarar da ya bayar, ba za mu ce komai ba sai dai muna masa fatan alheri yadda ya ba da shawarar. Amma dai mun samu lokacin kamar yadda ya ambata, za mu leƙa insha Allah.
Ta Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Ana Bakar ya sai da kai suna muku fata alkhairi.
Muna godiya, wace magana?
Kai sai kuna magana da Ahmadu Mashago mai na baba karamar hukumar a jihar Kano.
Na'am.
Malam, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin, muna godiya.
Allah ya ƙara ɗaukaka daraja da imani da nisan kwana.
Amin.
A yadda yake faɗakar da mu, yadda yake wayar mana da kai, malam, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin, muna godiya.
Insha Allah ina muku fata alkhairi.
To mun gode mai na baba, muna maka fata alkhairi kai ma. 07068642263. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wace magana daga ina?
Alhaji Abdullahi Haruna Kida daga Biyu.
Na'am.
Kusancin ne ina miƙa godiya na ga Allah, in miƙa mu godiya kuma ku da ku da kai da malam gaba ɗaya.
To muna godiya.
Muna godiya.
Don tambaya na ko kuma dai magana yake zuciya na dama shine wanda ya sauka na na ɗazu wajen gidan prison.
Allah sarki.
To shi ne nema wallahi abu da ke zuciya na, don duk lokacin da mutum mai tausayi ko kuma wani imani ya ga ɗan uwansa kowane irin abu da ma ya ji a aje shi ko wajen ma bai wuce duk kai wajen ma wani ɗan suna ne kaɗan da ɗan uwansa. An ji an aje shi ba wai Washington ba dai shari'a ba, ba wani an san ko me ake yi da shi ba, an mai da shi kamar ba wani a gidan prison. To ina irin wannan duk a ƙasa ne, amma mu musulmai a ƙasar a ɓangaren arewa shi ne zai fi damun mu.
To muna godiya.
Amma kamar yadda ya faɗa, wallahi wani za a gani bai wuce 10,000 ba ma, amma an ji an manta da shi a gidan prison.
To madalla, muna godiya.
To wannan inda malam zai iya Ubangiji kamar yadda yake mana taimakawa da nasiha ko kuma da ba da yadda ya kamata ga musulmi gaba ɗaya. To da wannan haka ya faru, wallahi kowa zai yi muna da irin wannan al'amari.
To muna godiya.
Eh, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin, mun gode.
Adalla.
Yawwa, muna godiya ƙwarai da gaske da bibiyan abin da ake yi da kuma fahimtar me ake yi. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana daga ina?
Ina tare da Siraju Aliyu ne daga Abuja Kula.
Na'am.
Tambayar ta shi ne mai hukuncin wanda ke sallah gaban ana kwanciya gaban sa yana sallah.
Ana
Shi ne tambaya na.
Baka ce komai ba ai. Ana me?
Mutum na sallah ana akwai wani a kwanciya gaban sa kuma yana sallah a haka.
Ba matsala ai, manzo Allah yana sallah, Aisha tana kwance a gaban sa, sai me?
Assalamu alaikum.
Ai wannan ba wani abu.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Kowa barkan ku da aiki, ina malam fata alkhairi.
To muna godiya.
Kowa kuna tare da Tukur, ina kiran ku daga nan cikin wuri na kwamin local government.
Na'am.
Me hukuncin sallah da singlet ko kuma wannan hulan pozin cap ɗin nan?
Na'am.
Eh, ina tambaya ta ga malam.
Na'am.
Ka san duk irin waɗannan tambayoyin, Malam Abubakar, masu su suna yin su ne saboda sun ga wasu suna yi, ba wai don amfanin kansu suke tambaya. Mu ka san matsalar mu shine ni abin da nake so shine ka yi ma kanka adalci, kai karan kanka ka tambayi abin da zai maka amfani.
Wani ya ga wannan yanayi. Zai shafi ka yi zai
Yanzu wani yana sallah, wani yana kwance, dama damuwar da za a ce shine wani ya wuce gaban wani yana sallah, kaga shine abin magana. Amma abin da kawai wani yana kwance, Aisha manzo Allah yana sallah a ɗakin ta kuma tana kwance a gabansa, har sai in ya zo sujjada ma take janye kafanta. To sai me a ciki? Kaga ba wani abu ba ne ma da za a zo sai an yi tambaya. Amma yanzu saboda musu suka yi a majalisun su shine bari a tambayi malam aji, to sallarsa ta yi, ba wani abun da za a yi. Shi kenan aiko. Mai sallah kuma da singlet, abin da ya kamata ba mu za a tambaya ba, shi wanda ya zo ya tsaya da singlet yana sallah, kamata ya yi kai da kake kallon sa ka ce malam za ka tsaya a gaban Ubangiji ka saka riga mana da sutura mai kyau, saboda ai Allah ya ce ku saka kaya masu kyau. Shi kenan fa shi ya isar da saƙon annabi a gurin, amma yanzu ba zai yi ba, saboda haka bari ya ɗauka, kuma in ya samu wata amsa wadda yake so ko a ce sallar ba ce ba, to wannan ne zai je ya fitini mutumin kuma. Ai ma mun yi tambaya a filin zauren malam da kwaro muka yi tambaya, ai sallar to ba wanda ya faɗa. Yawwa, shi ne da Allah cewa yayi ba daidai ba ne ka yi sallah wato sama da wandon ka ba komai, to amma son samu ka cika kamala.
Shi ne ake buƙata. Kuma masu forcing cap ma ai juya ta suke ko?
Eh, kuma
Saboda kafa goshinsu a ƙasa da forcing cap ɗin ba zai yi ba, sai a juya ta baya. To idan wannan ya juya ta yayi sallarsa, sai ne ba wani abu a ciki. Wato mu yi mu ƙaunaci junanmu ne, ka gane, mu yi kyakkyawan zato mu kawo mu, mu tausaya ma junanmu, mu yi tsammanin kowa da ya shigo masallacin nan yana sallah, in yana da kuskure muna roƙon Allah ya yafe masa. To sai mu kasa wannan. Sai abin da muke so shine a samu ya za a yi a ɓata sallar wancan, ya za a yi a samu a kai shi inda ma ba zai samu rahamar ba. To shikenan, burin mutane ya biya. Shi za ga wani mutum sai zo ya tambaye ka ce, mutumin da ya sallah kaza, to sai a ce a sallar ta yi. Sai ya sake komowa ya ce to malam dai bai fahimci tambayar nan ba, sai ce kaza. Wato har sai in ka kayi inda ce a to lalle wanda ya kaza kan fa sallar ta bace, ce yawa yanzu ne malam ya gane tambayar. Shikenan, shi buƙatar sa wancan ya rasa sallah. To ba haka addinin yake ba. Addinin tausayi yake da shi da ƙaunar juna. Har wanda ya kuskure ka rufa masa, ka gaya masa kuskurensa a ɓoye. Wannan shine abin da ya kamata yi. Yanzu wani ya shigo da singlet ya yi sallah, to idan ya sallah ya ce masa, malam, ba za ka dubi girman Ubangiji da za ka tsaya a gabansa kai kyakkyawar kamala mana, yanzu za ka iya zuwa wajen budurwarka da wannan sifar? Shi kenan fa. Idan ya wannan kuma mutumin ya fahimta, ya fiye masa duniya da abin da ke cikinta. Amma za ka ga cewa ai idan ka lura tambayar ko yadda suke magana akwai ci da zuci a ciki, kowa so yake ya ji me za a faɗa. To yadda kake son a faɗa ɗin ba za a faɗa ba, ba kuma haka ma faɗin yake ba. Shine dan wani yayi sallah akwai wani mutum a kwance a gabansa, sallarsa ta yi, ba wanda ya ce sallarsa ba ce ba. Yawa, hasali ma watakila ya yi sutura da mutumin ne.
Kenan ba.
Kada wani ya wuce ta tsakaninsa da shi. To sai ne wannan kuma ya yi sallah da singlet, ta rufe cibiyarsa, ta rufe komai, akwai karhanci a ciki, ya kamata ya saka riga mai kyau da kamala, saboda khudhu zinatakum inda kulli masjid. Amma ba wanda ya ce sallarsa ba ce ba. So sai ku haƙuri, ba yadda kuke so za mu amsa ba, sai yadda shari'a take so za a amsa. Ba za a yi maka abin da kai kake so ba, domin da mu zauna a nan don mu yi maka abin da kake so ba, sai dai mu yi dan abin da Allah yake so. Ka yi haƙuri. Na'am.
Sallah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Na'am.
Eh malam, na dan manta in ce da kai cikin bayanan nan da kai na maganar kuɗin makaranta.
Na'am.
Ba mamaki Allah ya dubi wani abu daga cikin abin da zaka ambata ko a yau. Akwai gwamna guda ɗaya wanda ya cire kuɗin makaranta kashi 50 daga cikin 100 a jihar su gaba ɗaya. To wallahi abin yana zuciya na, saboda waccan magana da kai ne gaba ɗaya ta kashe mun.
Ina sarki.
To kuɗi dai in ka je in 100,000 kake biya, 50,000 za ka biya, in 200,000 kake biya, 100,000 za ka biya.
Ƙwarai haka ne.
Shi ne gwamnan jihar Kaduna. Yanzu dai ya zama zakaran gwajin dafi akan wannan abu a yanzu. To daga ciki shi ne nace bari in shigo in sake sanarwa don malam ba mamaki ko ya ga abun ko kuma Allah da ikonsa dai abun yana kan hanya. Da ikon Allah ga shi abun ya bayyana.
Na'am, tun muna godiya. Masha Allah.
To waɗanda shi ne abin da muke buƙata. Talakawan nan a tausaya musu, a rage waɗannan abubuwa, domin fashi ne abin da ɗan talakan da in ya shigo karatun in ya samu sauƙi shi ne zai abin nan. Amma in ba haka ba, yanzu da lafiya da karatu duk suka dawo sun yi tsada, to ai kuma jigon rayuwar guda biyu duk sun zamanto ba su da ƙarfi.
Gaskiya ne.
Shi ne maganar gaskiya. To kuma kaga shi na Kaduna da aka kamar yadda ya ambata, ai ya kyauta, tunda 50% za ka biya. Ai ya kyauta. Wannan ragin zai saka da yawa wanda suka samu admission da za su yi failing za su yi.
Insha Allah.
Yawa, amma yanzu akan yadda ake tafiya, babu shakka al'umma da dama 'ya'yan talaka suna ji suna kallo sun samu admission din ko ba za su iya karatun ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana daga ina?
Musa Garba Dogiya Lisonge, Karim Lamido, Taraba State.
Na'am.
Ina fatan alheri ma malam tare da kai mai gabatarwa.
To muna
Muna godiya.
Allah kuma ya sa albarka a abubuwan da kuka haifa da ku da iyayen ku gaba ɗaya.
Amin, muna godiya.
Amin, muna godiya.
Wato ina da tambaya ne, malam.
Na'am. Muna jin ka.
Muna jinka, muna jinka.
Ina da tambaya.
Eh, muna ji.
Yawwa, to tambaya.
Eh.
Matsalan a da sun shafi kamar ina da makwabci.
Na'am.
Sun zamo ya ta ɗauka ranakun auren diyarsa, ba hanyar ranar da za a yi auren saboda matsaloli da ta zalunci.
Na'am.
To ya halatta in na fidda zakka gungurgun ba su bin hidiman kayan ɗakin wannan matar da shi?
Na'am. Na'am.
Yawwa, wannan tambaya kenan na ɗaya.
Na'am.
Na'am.
Sannan tambaya ne.
Na'am.
Ina da tambaya, malam.
Eh, muna jinka.
Matsalan yawa, muna nan kauye, abin da ya shafi noma da muke yi.
Na'am.
Wani lokaci kan mu sai kulle mu rasa samun masu aiki. Kamar ɓangaren roron wake.
Na'am.
To har yakan kai da sai ka ba da roron nan au au, in an yi kamar kwarya 10 ka ba da kwarya 1 misali. Ta wannan hanyar ya zo a tara maka waken kafin da kwarya ɗaya na haƙƙin masu roron nan. Alhalin mu da roron ya zama na kuɗi, masu aikin sun ci. Kuma a lokacin ba yanda za ka yi. To shi ne sai ka yi wannan aikin a bisa laluran bayarwa ba masu yi na kuɗi ne. To shin idan na zo fidda zakka, wannan fidda ɗaɗɗen nan da aka kai fisan 10 na wannan haƙƙin masu aiki.
An fahimta.
Zan sa lissafi da suka ko kuma abin da yake hannuna da shi za a yi aiki?
Na'am.
Wannan suka tambaya guda biyu. Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka matsayin da malam.
Amin, muna Muna godiya mutanen Karim.
Allah ya sa albarka. Shi ne bayanin kenan.
Tuma da lamun gode mutanen Karim Lamido.
Abu na farko shi ne batun zai babu wani mutum zakka saboda yi ma yarsa kayan ɗaki. To ita zakka dai ba a sharɗanta wadda abin da za ka bashi sai ga abin da zai da ita ba. Matuƙar dai cewa kai ka cire zakka kuma ka bashi, to mallakarsa ce. Ya sarrafa ta akan abin da Allah ya ce a sarrafa. Amma kai ba ka da wata shiga a ciki da za ka bashi wani cewa ga zakka amma ina son kai abu kaza da ita.
Na'am.
Daga lokacin da ka cire zakka ba kuɗinka ba ne, wannan kuɗin ya zama na Ubangiji. Shi kuma Ubangiji ya ce a ba ma bawansa mabukaci. Idan wanda aka bashi mabukaci ne ya cika sharuɗa aka bashi, to ba a ce masa kuma ga abin da za a yi. Shi yasa wasu malamai suka ce ba za ka ba mutum zakka don kana bin sa bashi ka ce to ga zakka na baka dubu kaza ne, amma na riƙe su a matsayin bashin da nake bin ka. Ba a yarda da wannan ba. Saboda ne saboda daga lokacin da ka ba wa mutum zakkar, dukiyarsa ce ya sarrafa ta yadda ya ga dama. Kuma mabukaci Allah ya ce a bawa. Kawai in ka kula da shi musulmi ne, mabukaci ne, shikenan ka bashi, ya rage masa nasa yawa. Kuma idan dan wannan ne ma aka ce an bayar, to babu wata fiska ni da na fahimta akan cewa zakkar ba ta ba. Wani ka ga zakkar nan na baka saboda auren ƴaƴanka nan da za ka yi, Na ga ya taso, kuma wannan zakka ce, ga halin da ake ciki na baka.
Na ga ya taso. Kenan.
Ni a iya fahimta ta wannan zakkar ta yi.
Na'am.
Kuma ba kai laifi ba.
Na'am.
Saboda dama mabukaci aka ce ka bashi. Mabukacin kuma ba a faɗi iya nau'in buƙatar da zai je ya toshe da zakkar ba, tunda dai ba sabon Allah zai ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Na'am.
To amma a gefe guda kuma wani abu da muke son mu faɗa, gudu ba hanzari ba ake cewa, ma masu 'ya'ya muna son mu ba su shawara idan za su yadda.
Na'am. Na'am.
A wani lokaci, Malam Abubakar, al'adan nan tana hana a yi auren nan.
Haka ne.
Kuma al'ada ce yin waɗannan kayayyakin da duk kake kallon su a yi su.
Ba addini ba ne.
To ni da shawara mutane za su yarda da ni, a madadin yanzu a ce maka za a auri 'yarka.
Kai ba ka da kuɗin da za ka yi mata gado, ba ka da komai, amma wanda zai aure ta ya yi akwatuna sama da shida ko bakwai. Ka samu a cikin turamen zannuwa akwai guda 20 ko sama da haka, duk an zuba su a ciki. Sannan ya yi wannan kayan ya zo, kai kuma saboda talaucinka gadon da za ka saya su kwanta da yan nan ka rasa yadda za ka yi. Me amfanin wannan kayan da ba zai iya rufa ma yarka asiri ba, gashi an yi shi kuma? To inda shawara ce zan ba da ma ma'auratan, to da sai in ce turamen nan guda 20 ta zaɓi guda 10 a ɗinka mata, sauran a sayar da su. A kalli bireziya guda nawa 10, ta zaɓi guda 5, sauran a sayar da su. Ta zaɓi takalma in shida ne in mene ne, ta zaɓi guda 3, sauran a sayar da su. Waɗannan kuɗaɗen ya je ya musu gadon da za su kwanta.
Tunda ta riga ta mallaki kayan nawa.
Tunda to amma menene sai a tsaya a yi ta yin abin da ba shi kenan ba. Kuma wannan hanyar ita ce tafi sauƙi. Tun asali ba da za a ce yanzu kuɗin akwati 6 ko 7 da tarkacen da suke ciki, kafin dai sun fi miliyan guda.
Sun fi mana.
Sun fi miliyan guda. To inda a ce su miliyan ɗin ya ɗauka bayar, iyayenta su yi mata ɗinki da wani abu, wani abu kuma su saya mata gadonta, kayanta ne duka. Shi mijin kansa in an samu problem zai iya cewa sadakin da ya bayar miliyan guda ne da 200,000 ko da wani abu. In ma bi kuɗin kiyayya za a biya, sai wannan kuɗin za ta biya, shi ma ya samu kariya. Sannan ita kuma waɗannan kuɗaɗen sun rage wa babanta damuwa na ya kasa yin aurenta akan abin da ake yanzu. Haka da in ka shiga gidaje, Malam Bakar, ba tonon asiri muke ba, amma gidaje da yawa yanzu idan ka shiga sai ka samu cewa ga kayan angon nan sun daɗe, kuma angon kullum yana bibiya ya za a yi auren, shi kuma uban bai da kuɗin yin gado.
Ya Allah.
Me yasa da ma'auraci da mai aurarwa ba za su zauna su tattauna su kalli abin ba? Ka ga kayan da kai mata dama nata ne, gadon nan ma nata ne, in an yi nata ne. So a rage kayan nan a sayar, a bata kayan 500,000, a saya mata gadon 500,000.
In an yaka ba gazawa bane.
In an yi haka ba gazawa bane, amma na san mata ba za su karɓi wannan shawarar ba. Ba za su karɓi, mata ne kaɗai ba za su karɓa ba, amma uban da muke magana da shi, shi wallahi zai karɓi wannan shawarar da gudu zai karɓa, kuma shi ne mai yin auren zai karɓi wannan shawarar, amma mata wallahi ba za su karɓa ba, saboda kin bibin tsiya, kuma su ne suke kwantai, su suke yin kwantai din, kuma ba za su yarda da wannan shawarar ba. Saboda haka sun kwammace su zauna a yi kwantai din. Yaushe za a yi auren? Oh, ni dai ban sani ba. Ana wani kwalisar da ba ta da dalili ta ƙarya, ba inda za ki je. Kawai a yi wancan maganar shine a samu a rabe waɗannan abubuwa, shine abin da ya fi dacewa. Wannan ita ce tafi hanyar sauƙi ni a gona, inda za a yarda da wannan shawarar. Don na taɓa ba da ita ga wasu, wata makahuwa da yarta. Yau kaga wannan ta fita ko saboda mun fara maganar. Ai ba za su tsaya su ji mu ma, saboda ba so suke su ji maganar ba. So irin waɗannan al'amarin dole ne, ka gane ko? Dole ne a kalli abin da zai jawo mutane sauƙi, shi ne abin da ya fi. Su matan kansu yin kwantai din ai ba daidai bane a gurin su.
Gaskiya ne.
Yawa, na taɓa ba ma wata makahuwa wannan shawara, sai ta ce hakan din ya fi. Nace a ɗauko mijin. Aka ɗauko muka yi magana, ya ce shi ma hakan ya fi masa. Aka riƙe kayan, aka rarrage, aka sayar da wasu, sai aka gadon. Shi kenan sai aka auren. Uban ya huta, shi ma ya huta, ya kuma ya tafi da matarsa.
Kenan.
To wannan kenan. To sai batun maganar mai zakka.
na biyu,
Da gaskiyar magana mun taɓa yin magana irin wannan, muka ce ba sharaɗi ba ne wanda zan sa shi aiki shi zai faɗi abin da zan biya shi da shi, ba kuɗi ba. Kuma sakacin manoman da biyo masu aikin roron ya sa har suka mayar da abin ya zama larura. Idan ni da kai zan yi, za mu tsaya akan haka. Ai yawanci waɗanda suke saka wannan ka'idar a gonar ma mata ne. Shi namijin ka ɗauko shi roro kawai kuɗin buhunsa za ka biya Ba ruwansa da wannan.
shi. Kuɗi namiji ba ruwansa. Kuɗi ne.
Matan ne har yanzu. Saboda haka daga cikin abin da zan biya, dan me za a bin wannan sharaɗin? Ni na nemo ka zan baka aiki. Ga aikin yadda nake so ka mun, kowane buhu zan biya ka zani. In ka ga za ka yi.
In ba za ka ba, amma ba zan biya ka da kuɗin amfanin da waken amfanin gona ba, saboda shi ma waken yanzu Allah yana da haƙƙi, ban biya masa haƙƙinsa ba. Shi kuma cewa yayi sai an rore an gama komai, an sussuka shi, an ga yadda ya kai, sannan sai a cire masa zakka. To yaya wani zai zo ya saka a rinka ɗiba ana biyansa da kuɗin wannan da wannan waken? Bai yi ba. Saboda haka a ka'ida abin da ya kamata a yi shine amfanin gona sai an tara shi gaba ɗaya, aka kalle shi a matsayin nisabi, sannan ake cire masa. Kuma kuɗin da aka kashe a noma baya shigowa cikin zakka. A baya shigowa. A yanzu ka karɓi hayar gona, ai ba kayan kasuwanci ba ne. Kayan kasuwa ne yanzu kuɗin motar da ka shiga zuwa Abuja ko zuwa Kano sarin kaya, hotel ɗin da ka kwana, duk idan ka saro kaya sai ka raba wannan kuɗin a kai. To noma ba haka yake ba. Noma ba a saka wannan ba, abin da ka noma aka baka na amfani shine a cikinsa ne Allah ya ce in ka samu ausuki guda 5 sa'i 360 shi ne zai ba da nisabin zakka sai a fitar. Amma wani ya zo zan ba shi aiki kuma ya saka min sharaɗi wai cewa dole da wake zan biya shi, a'a da kuɗi zan biya ka. Wannan sakaci ne wanda manoman su suka ba masu noman haka, kuma har suke nema su mai da shi larura, har ma wai mai maka roro wanda yake nema ya fi ƙarfin yanzu shi yake shar'anta abin da zaka biya shi da shi. Wannan ba daidai ba ne. Yawa.
Akwai bukatan gyara.
Saboda haka ku tsaya kawai zan biya ka ne da kuɗi. Yawa, buhu kaza karora, kowane buhu kuɗinsa kaza ne. Wannan shi ne. Amma ba zai yi kirori abin nan ƙwarya ni da na sha wata nawa?
Ina fama.
Wata 3 zuwa 4 ina shuka, ina noma, ina komai, sannan yanzu ki zo a cikin waken wai za ki ɗiba kuma in biya ki da shi. Ai akwai rainin hankali ma a ciki.
Allah sauke.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Hajiya ta dawo ne?
Ta dawo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Sunana Uwanin Garba.
Na'am.
Ina yi wa malam fata alkhairi.
Yawa, muna godiya.
Malam Allah ya saka da alkhairi akan maganan nan na kayan aure da kai.
Na'am.
Gaskiya matan za a sake jan hankali don saboda ni da kaina na ga wanda aka ce a kawo kuɗin sai uwar yaron tana cewa su ba za su ba da kuɗi ba. Kaga duk matsalan abubuwa fa na aure da mutuwan aure da duk wani abu na wannan irin a rage kayan duk a gurin mu ne mata.
Yawwa.
Kenan magana ya ƙare.
Malam wallahi duk a gurin mu ne, ni na ganta za.
Yawwa, ashe gaskiya ta fito kenan.
Ta fito.
Saboda kar a zo ya ba da kuɗi an ɗauki kuɗin sa an je a yi kaya da shi. A ja hankalin mata malam, ko yau ko ba yau ba ma a ja hankalin mata don duk matsalan mutuwan aure a gurin mu ne.
To muna godiya. Sai muna godiya.
Malam a tashi lafiya.
Na gode. Ka san uwanin Garba, wato in na ganta ba zan gane ta ba, amma daga sharhin da suke a irin mata ina aka dosa wani lokacin sai in ji kamar in buga mata waya in mata gaisuwa, saboda akwai tsagi gaskiya, kuma tana focusing din abubuwa yadda ya kamata. Gaskiyar magana, saboda ina wani lokacin ina tafiya a mota nake jin su. To abubuwa ne sai su zo su ci kurkuɗe mana, kuma ga hanyar da za a bi a yi su da sauƙi, kuma sai ka ga matan sun ƙi. Sauƙin fa nasu ne. Wannan ƴar ta girma a gaban ki take, ke ma baki ke rasa yadda zaki, kuma an samu wani, kuma ga kuɗin an je an kashe, kuma duk abin da za a yi ɗin nan can ɗin za a kai. So why not a yi wannan? Amma mata za ka ga ba sai su tsaya wai hakan ɗin an yi abin kunya.
An yi abin kunya, an gaza.
Eh, kamar an gaza. Ai gazawar shine ki rasa mai aurenta.
Gaskiya ne.
Wala shine gazawa. Amma in dai an samu mai aurenta to ba a gaza ba. Kana son ta, eh, shikenan. A tarihi dai, duk da dai tarihi an ce baya rabuwa da kurakurai, amma lokacin da Sayyidina Ali ya zo yana son Fatima a gidan manzo Allah, abin da ya faru kenan. Kaje ka nemo abin da zaka nemo ka kawo a wannan. Da aka samu abin da aka kawo, tarihin cewa Abubakar aka ɗauki kuɗin aka ce a je a yi ma Fatiman cefane, ina jin daga ciki har da taburmar kwalle. Taburmar kwalle da ita aka raka ta saboda ita ne za a kwanta a kanta. To irin wannan al'amarin ya kamata a kula da su.
Tunda uba ya ji jiki tun tana jinjira, tun tana ciki yake ɗawainiya, aka haife ta, aka yi mata suna, aka yi duk abin da aka yi, aka saka ta firamare, aka ciyar da ita, aka yi mata sutura, ta kai sakandare, ta kai jami'a, ta kai har ka ganta ka yi sha'awa. Dukiya nawa in da a yi lissafi yadda uban ta ya kashe. Kuma yanzu a zo aurenta kuma duk har yanzu sai an matsa masa da yin wani abu. Kai kayan da kai ɗin nan a raba mana, ita ta haƙura da rabi, rabin kuma a je a saya mata gado da sauransu. Kaga ita ma ta huta. Duk ranar da aka zo auren ma, in ma mutuwa ya misali, to da dai kayanta za ta dawo, kayanta ne. So galibi wallahi malam iyaye suke shan wahala, kuma matan su suke jawo musu galibi. Don shi ne aure yanzu dan kayan akwati guda 7 ni za a daura ma kayan, ina uban yarinyar. Kuma in an yi ɗinki, in ma ɗinkin tsinke da in ma ɗinkin wane ne, ni za a saka. Ko wasu fankeki da su gazal da kaso ni za a shafa, gidanka ba za a sake mayarwa. Ni kuma in ne gadon nan bayan na kiwata maka matar ta girma sanɓaleliya da ita, yanzu kana kallon ta, kuma wai gadon da za ka kwanta da ita ma sai na maka. Kuma yanzu saboda ba da kuɗin shikenan auren ya tsaya. To a sai da kayan mana, ayi abun nan, ayi abun nan ɗin shi. In ya ga dama ka ce duk kayan gaba ɗaya shi ne sadakinta.
Shikenan.
Ba an gama ba, tunda Allah ya ce ku ba su sadakin a hannunsu.
To Allah sa an gane.
So mata, dan Allah ku sauƙaƙa wannan al'amari. Malama Uwanin Garba ta ce a gaya muku, dan Allah ku sauƙaƙa wannan saƙon da ne nake isarwa. Dan Allah, dan Allah ku sake tunani, ku sauƙaƙa. Ma haɗu da ku a wani satin.
To muna godiya. Assalamu alaikum. A gurguje ma na ga mai kiran mu na ƙarshe.
Wa alaikum salam, Malam Bakar ya da malam. Suna na Kuntaza, yana kiran ku daga hannun sarki. Ina wa malam barka da shigowa.
To muna godiya.
Ya lokaci ya riga ya tafi. Gaskiya tambaya dama kuma tambaya na akai wani bawan Allah ne, kuma na ga lokaci ya gure wata kila.
A to ina ga mu adana ta kawai sai wani sati.
To barka kenan ko?
Ba lokaci gaskiya.
Muna rayu, Allah kai mu nan.
Ba lokaci gaskiya.
To shi kenan, Allah ƙara rayuwa.
Amin.
Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, muna godiya. Muna godiya.
Muna godiya.
Madalla.
Ka san mutumin ka shi wakili ne. Wakilin
Uncle ne. A bari masa godiya, ya aika min da turare.
Allahu akbar.
Kwarai da gaske, wancan satin na koma sai aka ce min ga turare daga Uncle Thousand.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Na so in kira, to ban kira ba, kuma commitment ɗina sun hana ni in je har shago, domin wanda ya maka alheri wajibi ne ka masa godiya.
Gaskiya ne.
So muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To madalla, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkanin wanda suke kasancewa da mu a cikin wannan zaure. Muna muku godiya ƙwarai da gaske. Kar mu kalla, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
A madadin kowa da kowa, Abubakar Yahaya ke cewa mu kasance lafiya.